Wannan gaba zai zama raddi ga waɗanda suke ganin ana ɗauke musu ibada. Kila mun gane wannan da kyau. In sun riƙa yanzu wannan azumi akwai wanda baya yi sallah ma baya yi, ha kawai za a gan shi yana ci abinci ya ce an ɗauke mishi. Ha kawai za a kira sallah gaba zai fito ba, kuma ku rinka bi ku gani. Za ga irin waɗanda suke da zawiyoyin na wallahi wasu ba sa sallah. A ƙofar gidansu za ga da masallaci ma ba za su fito ba, saboda suna ganin ai an ɗauke musu. Ai Allah ya ce wa abudu rabbaka ta yati ya kal yaqini, yaqini ya zo musu.
Zamansa ba mai cewa kuma yi kuma ya fito yi. Halarar ce haka mukamin. In an shiga wannan mukamin sai an ba sallah kwana 40 sai kuma ka ci gaba. Ka duba wani littafi da ake cewa a ba da latu. Wani littafi ne.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cutan ajali, yana muru Ababakar bis salat, murci Abubakar da yin sallah. Yana cutan ajali, sallah na ransa. Sai na Umar an soke shi a sallan subahi a sujada, ya su mai gau yana farfadowa, ya ce ya batun sallah. Ya ce wala hazza fil Islami liman taraka salata, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Amma su suna ganin an kai wani mukami to shikenan halas da haram su ba shawarinsu. Kowace mace zai iya lalacewa da ita, ba yi da bambanci da matan aurensa. Zai iya danna namiji ya luwaɗi da shi, ba yi da bambanci, yana ganin Allah ya halasta masa. Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka in ka bi ka kai sai ka gane cewa bai gane wannan wurin ba. Walahu kulli shay, halas da haram yana wurin waye? Allah ne. Allah ya ce wa umirtu, ce an umurce ni ana akuna minal muslimin, in zamo cikin masu miƙa wuya. Kila mun gane wannan da kyau. Kenan wannan yana nuna maka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka annabawa musulunci suka yi. Kila mun gane wannan da kyau, domin Allah ya ce inna dina
Inna ad-dina inda Allahil Islam.
Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a wurin Allah shine me? Shine musulunci. A wannan duniya Allah bai taba shar'anta wani addini ba sai Islam. Annabi Nuhu musulunci yayi, Annabi Hudu musulunci yayi, Annabi Salih musulunci yayi, Annabi Shu'aibu musulunci yayi, Annabi Musa musulunci yayi, Annabi Ibrahim musulunci yayi. Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musuluncin ta cika. Shi yasa Allah ya ce al yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum wala takhshawhum wa shawni.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, a yau kafirai sun ɗebe tsammani daga addininku. Fala takhshawhum wa shawni, Allah ya ce kar ku sake jin tsoron su, ku ji tsoro na. Al yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau na cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan na cika muku ni'ima gaba ɗaya. Ba wata ni'imin da ta kai zuwa ga zuwan Annabi Muhammad. Wa raditu lakum al-islam dina, na yadar muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Shi yasa wani bai Yahudi ya je samu sai na Umar ya ce wallahi akwai ta aya a cikin littafin ku. Ya ce da a ce mu aka saukar ma ko, to ran da aka saukar da wannan aya sai mun riƙe ta ranar Idi. Ya ce wata aya ne, sai karanta mishi wannan aya na Suratul Ma'ida, a yau na cika muku addinin wa atmamtu alaikum ni'imati, sannan na cika muku ni'ima gaba ɗaya. Ba wata ni'ima da ya kai zuwa Annabi Muhammad. Yasa duk wani abin da ko zaka karɓa, In dai mai kyau ne, to kafin a saukar da wannan ayan aka yi shi. Kafin a saukar da wannan ayan ya zamo halas. Duk abin da zaka nisanta a matsayin haram, kafin a saukar da wannan ayan. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, ya ce duk wani abin da ba a saukar da shi ba, ko ba a yi shi ba kafin saukan wannan ayan, ya ce wallahi ba zai zama addini ba. Shi sa duk wata biɗa, wannan ayan da ka gani da ita muke zaka cakumi ahalinta, da ita zaka cakume shi. Akmaltu lakum dinakum, na cika muku me? Addini. In dai addini ne.